Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Shin wace irin murna da kuma farin ciki za ku nuna a dangane da haɗewar Bola Ahmed Tinubu da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Muna masu yekuwa game da gangami da kuma shela na masoya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma na Ahmad Bola Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya kenan. Wanda mutane ya dama a kwanakin baya suka yi ta cece kuce haɗe da waɗansu zantuka waɗanda suke babu amfani, wanda ake ganin cewa ai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi kansa Ahmad Bola Tinubu ba za su taɓa haɗewa ba, duba da yanayin yanda ɗabi yake tsakanin Ganduje da kuma Kwankwaso a nan jiha ta Kano, inda mutane suke ikirarin ai Tinubu zai jawo Kwankwaso jikinsa domin ya mai wani babban mukami wanda ake zaton zai baya minista na ilimi ko na wani abun wanda zai tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya kyautata wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duba da irin kayan da ya sha a zaɓen da ya gabata na shugabancin ƙasa. Wanda sai kuma yanzu aka hango waɗansu maganganu da suke yawo a gari, wanda hakan ya matuƙar karyawa mutane gwiwa a dangane da yanayin yadda ake hango tsarin siyasar zai kasance, wanda ake ganin kamar an ci zarafin Ganduje kuma an watsa mai ƙasa a ido. Haka zalika a waɗansu maganganu da aka bayyana waɗanda Tinubun da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwason suka yi. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene yake faruwa, sai ku fara biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa masu sauraron mu ne da kullum. Kun san mun san wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu. Hakika haɗewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Ahmad Bola Tinubu ta yi matuƙar girgiza mutane, duba da irin ikirarin da ake yi da kuma zanzantukan da ake yi a dangane da cewa ai waɗannan manyan 'yan siyasa guda biyu, da shugaba na ƙasa da kuma wanda yake shugaban jam'iyya a ƙasa, hakikanin gaskiya ba su taɓa zama inuwa ɗaya ba, duba da yanayin yadda irin Kwankwason ya yaƙe shi a zaɓen shugabancin ƙasar da ya gudana, wanda kuma bacin haka a ƙasa ya zo ya sake yaƙarsa a wannan jiha ta Kano, wanda har sai da ya ga ya yi wa shi Dr. Ahmad Bola Tinubu kace-kace a wannan jiha ta Kano sannan hankalinsa ya kwanta. Sai kuma yanzu a je a ce ai sun haɗe da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, hakika hakan ba zai yiwu ba. Waɗanda suke kirari kenan daga ɓangaren Bola Ahmed Tinubu da kuma nuna kishin Bola Ahmed Tinubu da kuma nuna wa Kwankwaso kuskurensa akan abin da yi wa Dr. Ahmad Bola Tinubu. Waɗanda kuma suke ɓangaren Kwankwaso su ma ba sa amanna da kuma marhabin da maraba da wannan haɗewa ta su, duba da yanayin yadda su ma suke nasu zantuttukan. Hakika zantuttukan mutane shine yakan tada hankali a fiye da maganar da ta fito aka yi zantuttukan. Kamar da yadda ake tunanin cewa ai waɗannan maganganu na Bola Ahmed Tinubu da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da aka hango suna yi a ƙasar London shine ya ba da amanna da kuma tabbaci a dangane da yanayin haɗewar tasu da ake zato da tsammani. Sai kuma waɗansu mutanen suke ta tofa albarkacin bakinsu duba da yanayin yadda baki aka yanka shi ba za a hana shi ya faɗa abin da yake cikinsa ba. Shi yasa ma aka basu suke ta faɗan abin da yake zuciyarsu. Masoya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason yanayin yadda su ma suke hangen bai kamata ya daidaita da Dr. Ahmad Bola Tinubu ba, ya kamata a ce shi ma Ahmad Bola Tinubu ya kama gabansa, shi ma Kwankwason ya kama gabansa, duba da yanayin yadda jam'iyya ta raba. Sai ake tunanin zai jawo shi ya mai wani babban mukami a jam'iyyar ta APC, saboda ya gano amfaninsa a zaɓen da ya wakana na shugabancin ƙasa da kuma na gwamna, musamman ma ƙarfin da ya nuna a jihar Kano. Hakika wannan ƙarfin babban ƙarfi ne, inda kuma ta ɓangaren Ganduje ba a samu wannan ƙarfin ba. Sai dai Ganduje ya ba da gudunmawa duba da shine chief campaign na Arewa ga baki ɗaya a lokacin zaɓen Tinubu, wanda amma wannan gudunmuwa da ya bayar bai sa ya kawo Kano ba. Wanne ya nuna wa Tinubu amfanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har yake neman jawo shi jikinsa, duba da yanayin yadda yake sa ran da kuma yi mai ƙoƙarin yi mai mukami. Sai dai amma mutane magoya bayan su suna ɗauke da cece kuce da maganganu iri-iri na cewa ba sa so, kamar yadda muka kawo muku irin shigen cece kucen da suke yi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labarai waɗanda kuka sani da ma waɗanda ba ku sani ba. Menene ra'ayinku a dangane da haɗewar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Ahmad Bola Tinubu? Ku danna mana comment sannan ku mana liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku labaran yau da kullum.